Assalamu alaikum, Cadre d'Action Debout, Niger Debout. Ai uwana, kuna lahiya? Wanga bayani son nake 'yan Nijar kowa su gane. Kun ga kwanakin da dai gwagwarmaya da muke nan ga yi, mutane suna yi ta ma shugabannin mu sharri. 'Yan CNSP ana musu sharri, babu abin da ba a faɗa musu. Amma lokacin nan da sun ka doki mulki, kullum yaban su ake, babu kaman su. Juyin mulki nasu ne da babu hannun Turawa. Gashi, gashi, gashi. Amma yanzu sun canza zance. Cikin réseaux sociaux, waɗansu da sun ce babu kamar CNSP, juyin mulki sun yi babu hannun Turawa, juyin mulki ta mu ce, gashi, gashi, gashi. Amma yanzu babu abin da ba faɗa musu. Shi yasa yana da kyau 'yan Nijar mu faɗa wa mutane abin da ya faru baya zuwa yanzu, mu san tarihin mu. Shekaran jiya sun ga sojojin mu masu albarka an ƙara musu galoli. Wayansu sun ce ba su komi, kawai suna nan gida Yamai suna ƙara kansu galoli. To wannan jama'a, ina nan gida yanzu, ina nan ina ta rubuce-rubuce sannu sannu, nan ga zuwa gobe ko ban gobe in Allah ya ran na samu lokaci zan kawo muku ya an kai an ka samu galoli, a wacce galolin da ake samu. Ba yanzu ta fara, tun lokacin da an fara juyin mulki kun ce zuwa yanzu akwai grade exceptionnel. Ba ga CNSP ta fara jama'a, mu abu ne ba zance muke na fada fada, a'a, ko mun ji wani ya faɗin wani, a'a, abu yake, abu ne gashi rubuce cikin tarihin Nijar. Akwai littattafai da ganin sun yi 20 da aka littattafai ga su gaba gare ni. Duk tarihin Nijar ne suna nan rubuce, tunda mu yanzu abin mu duk abin da muke da shaidu fa, mu abubuwan da shaidu muke yin su yanzu. Alhamdulillah, mutane suna ke su Tumba su Modi da su Colonel Ibro, su Ibro da General Ibro, sun an kara musu galoli a banza, gashi gashi, ba su yi komi ba su yi komi. To abin nan tun ba zai fara. Ai kuma su ne sun kai wani abu, sun da mutane kowa ya shaida cewa juyin mulki nasu babu hannun Turawa. Kenan ma su tai ma Maréchal ma bai komi. Maréchal ma kamata su tai, parce que sun yi aikin da Turawa ke sun kai. Tunda Afirkawa mahi yawa tun sojoji tun an fara kula suna tsoron Faransa. Sojojin da namu ba su tsoron Faransa, sun yi juyin mulki ba da yarda Faransa ba. Kenan wani aikin Nijar babu juyin mulki ta mu ta Nijar kamar wagga ta CNSP. Tunda juyin mulki ne babu hannun Faransa, Faransa ba ta yarda da shi yau, Faransa ba ta yarda da juyin mulki gobe. Mu kuwa abin da Faransa ba ta so shi ne muke so. Kenan ma in sun tai Maréchal ma alheri ne. Su tai ma Maréchal, parce que wanga yaƙi su abin da sun kai mana, wanga kwato inci ne ma. To juyin mulki da aka yi tun baya, mutane mafi yawa suna huɗu cikin réseaux sociaux, juyin mulki da an kai baya da yawa kamar mutane suna kwatanta cewa akwai hannun Turawa. To wanga babu hashi, babu hannun Turawa ko ina cikin wanga juyin mulki. Kenan su kai galoli inda sun ka kai babu komi. Sun yi aikin jarumta. Kuna ji grade exceptionnel da an ka samu sojojin, mutane suna cewa gashi, gashi, gashi. To lokacin Kountché zuwa yanzu manyan sojoji da yawa suna da grade exceptionnel. Avancement exceptionnel suna da shi. Kountché ma yana da avancement exceptionnel. Mu abu ne rubuce na gare mu, duk dalolin sojawa suna gare ni wani. Duka daloli da sojawa sun ka samu ne duk suna gare na rubuce wallahi. Duka. Duka suna gare ni. Kountché ya samu grade exceptionnel. Ali Saibou ya samu grade exceptionnel. Baré ya samu grade exceptionnel. Ina tsammanin Baré ma ya samu grade exceptionnel. Ibrahim Baré Maïnassara grade exceptionnel. Suna da yawa sojoji sun samu avancement exceptionnel. Ina fatan kun gane. Yawa sun samu. Ga sunan shugaban ƙasar ma, wanga kuma Salou Djibo su ma, da suna bisi ko sun samu grade. Abu ne ba yanzu ya fara. Amma yanzu sojojin da sun kai juyin mulki, jaruman ga an ka ba su sun ƙara, an ƙara musu gala, a'a, bai kamata, bai kamata. Me yasa tun baya na mai ko da yake mutane ba su san tarihi ne, waɗanda ba su san tarihi ba su abin da ya faru baya su zo su ta zage sojawan mu, suna ɓata musu kanunsu. Dan shi ne ya kamata mutane ku san mutane kuke saurare, wasu kawai gwagwarmaya suke ta siyasa. To galolin ga bayan zan ka waɗa su. Ina nan ina rubuce-rubuce kwa ina insha Allah kwanci kuna galoli da sojoji sun ka samu ga masu ma exceptionnel ba zo ne ta fara. Bayan haka kuma mutane suna huli cikin réseaux sociaux, a su Tumba dai su Modi su Tiani, Faransa ta yi décorer su lokacin ikon Isufu, lokacin Isufu an yi décorer su. To alhamdulillah, shekaran da na muku bayani. Décoration ya jima. Décoration a zo a baka gala, a yi maka yabo, Turawa su yaba ka suna da yawa, a yi décorer ka, Kountché Turawa sun yaba shi. Ali Saibou ma ina tsammani shi ma an yaba shi. Suna da yawa sojoji sun ta juyin mulki an yaba su, an yi décorer su. Su Moumouni Djermakoye da yawa an su Tandja Mamadou ma an yaba su. Turawa suna décoration, ina tsammani ba na mu duka suna nan rubuce gare ni. Duk an yi décorer su, Turawa sun décorer su. Kai, hatta ma 'yan siyasa ma an yi décorer su ma. Ina ba ku misali ma, Hama Amadu dan siyasa shi ma nasaru lokacin da sulhun ce an katurban sun ta France. France ta yi décorer Hama Amadu. Kenan a zo saboda lokacin Isufu Turawa sun yi décorer su Modi da su tumba mutane suna zo a Turawa sun yi musu kaza, sun yi musu kaza. To bayan su ta fara tun ba yanzu ana décorer shugabannin mu, yan siyasa ne, yan farar hula ne, sojoji, Turawa suna décorer su. Kenan ba ko abu ne kan mutane su ɓadda kuwa. Wallahi kan mutane su cikin duhu. Duka mu muna tarihin da gasu rubuce gare mu ha aje mu abu ne yake rubuce, ba mun ji ne. Mu ganau ne ha, ba mun ji ne, ga su rubuce. Kenan kan wasu zo su turan fanku sojojin mu a gara da insu, a gara da insu sun kai bai kamata, bai kamata. To grade exceptionnel na avancement exceptionnel ya jima tun lokacin kun ce zuwa Ghana wannan. Kuma a décoration tun ba za a décoration na faɗa muku duka sojoji maye maye nan namu da su ƴan farar hula na sauran su décoration su. A yi décoration su tun ba da su Modi ba yanzu ne an ka fara, tun bayan fara su. Kenan mutane kenan ma su ɓata mu sojojin mu suna banza banza. Me yasa lokacin nan ba su nan gaishe kwanakin ga suna ta musu sharri? Me yasa shekarar na kawo muku tarihin Ibro, General Ibro, mutane sun ta mamaki, kai Munir, ashe Ibro haka nake. To Ibro wasa ne ba mutane kawai kenan su ɓata mu sai mutane sai suna manyan manyan operation sun kai su Ibro. Wai Ibro bai taɓa kai nan, ai kai ba san Ibro. Ɗan tara da rebellion na Rhys Agbala Amin su Ibro sun taɓa halaka su. Akwai Front Révolutionnaire na Sahara da cikin tsakanin Libya, Niger, Ibro sun taɓa sun ka halaka su. Abubuwa operation maye maye huɗu ba ma ƙarin da su Ibro sun kai. Amma mutane suna ganin su kawai saboda shari'a ɓata musu suna. Haba, abu ga shi rubuce, mu muna da tarihi rubuce ga suna, ba za mu yarda a zo ba a yi musu shari. Me in ya faɗi gaskiya biskan su babu laifi. Me ka zo ka faɗi abu da ba gaskiya biskan sojojin mu, wannan ƙarya kace, baka isa ba. Tunda mu muna da tarihi, za mu baka tarihi ka san su wane ne. Yanzu ma ina cikin shirin tarihin Modi, General Modi, ina nan ina shirye-shirye tarihi nashi. Insha Allah zan kawo muku tarihin Modi, ku san wane ne Modi Salifu Modi, ku san wane ne insha Allah. Muna nan muna shirye-shirye, har yanzu ina nan ina shirye-shirye sanu sanu. Kwanakin da ya zama wajibi sojojin da namu na CNSP mu haɗa muku kusan su wane ne. Ba abun banza fa sojoji su zo su yi juyin mulki babu hannun Faransa, kuma kun san ba banza ba ne wa'annan mutane, rahama ce, ba banza bace, wallahi ba banza ba ne ba. An hore hula da sojoji dama nan da sauran soja da soja cike na Afirka ma suna tsoron Faransa. Mai sojojin namu sun sayar rayuwarsu, sun zo suna ga yaƙi, har ma sun juyin mulki, Faransa ba tare da wannan juyin mulki. Wai a zo a bata musu suna. Haba, irin jaruman da za a bata musu suna mu shiru. Mu haɗi muke gaskiya bis kansu, mu ba mu zo mu ƙara ha mu rage, ba mu ƙara ba mu rage. Abin da nake nan haɗi ba yabon sai na suka yi nake nan, a'a, abin da sun kai nake nan a haɗi. Kun dai ji tarihi Ibro ko to na muri gashi nan kai kwanakin da insha Allah. Mutane ke zuka so ta musu shari kawai, sun ji magana a fara kawai su zo suna ta musu shari. A an Faransa ta yi décorer su, wane Faransa ba ta yi décorer, wane da Turawa su décorer su, kun ce su Ali Shehu su ta da Turawa su yi décorer su. To kenan mutane su ta sanu sanu abu ne dama an saba tun da Faransa ta yi colonization Niger, abubuwa suke tare da Faransa tare dama tun mazu. Sojojin na namu sun kasa kun ce abin ya isa. Le 26 juillet sun kace duk shiga takardar Turawa sun kawara tun 1960 zuwa ya kare. Shi yasa kuma ƙungiyar mu mun ka sa mata M26, Mouvement du 26 juillet ne. Kamar mu lokacin da muka sami incin kanmu shine le 26 juillet. Ni a wuri na le 3 août ban sami indépendance ba, ni ban taba fita indépendance, ban taba shirka ikin le 3 août, wallahi ban taba shirka ikin le 3 août, parce que ban yarda da indépendance na 1960. Shi yasa mun kai dogon nazari ƙungiyar damu Mouvement M26, muka ce to ƙungiyar ta mu sunanta M26 za mu sa, parce que mu a wurin mu le 26 juillet muka sami incin kanmu. Kun ga ma'ana kenan M26, ina watan kun gane. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
To a Nijar ɗin, daidai lokacin da damuna ake kankama, muhawara ce ta ɓarke tsakanin manoma da ƙungiyoyi waɗanda ke da ruwa tsaki a harkokin noma a game da tsare-tsaren hukumomin mulkin sojin ƙasar domin tunkarar tarin matsalolin da suka dabaibaye wannan fanni da galibi mazauna kan karkara ke dogaro da shi saboda samar da abinci. Akan wannan batun ne Muhammad Tijjani Hassan ya tuntuɓi Dr. Musa Sule Sama, masanin sauyin yanayi da sarrafa ƙasa kuma malami a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kololo da ke birnin Maradi.
Can bayan ka ayi juyin mulki, akwai ma'aikatoci wanda aka bari na harkar noma wanda ke tare da masu arziki na cikin gida ko na waje kamar 3M. Daidai wannan tsari yake tsari wanda ya nashi gudunmawa, aka wayi gari kwata-kwata ma ƙungiya aka bige ta.
Na ɗaya kenan. Banci shi akwai wasu abubuwa da ake yi kamar noman rani. Mun gani an ce akwai program na soza wanda da suka yi wannan majalisa ta soza sai da sun huɗu program a grande irrigation. To matsalar talakan Nijar ba nan ba ne take grande irrigation. Akwai wasu matsaloli da ke gare shi. Zamani ya canza, akwai jahohi sakin gonakai da ake, ya kamata a ce an ƙara watanni. Bancin shi yau akwai jihohin da manyan manoma da ke garin ba su iya tashi noma. Kenan akwai abubuwa wanda kawai zance ne ake, jama'a ya kamata su fito a yi tsari na noma da za a kama matalaka.
Kana nufi a nan, dakta, kamar sabbin hukumomin Nijar suna fifita noman rani a madadin noman damina?
Eh, yanzu abin da muka gani a haka noman rani ne muka gani, sai na su dan ƙoƙari sun dan gwada. Mai na damana ma noma da aka yi na bara sun huɗu aka mataki na zamani an ba talaka. Amma taki na zamani wanda aka huɗu bai isi jama'a duka ba. Tunda an sa wasu ka'idoji wanda shi talaka zai iya samu, ina da wannan ka'idodin bai neman wannan takin nasu, zai je sai abin shi a kasuwa. Yanzu muka koma can baya, kamar ina maka nuna maka juyin mulki a kawo wasu abubuwa. Akwai wani tsari da ake yi wanda a halin ruwan sama. Wannan tsari tun da kudu ta zo musamman ina ake an tsaya.
Ban tarin numfashinka ba, Dr. Sule, can baya ka yi bayanin wasu tsare-tsare da gwamnatocin fararen hula suka samar a Nijar, amma kuma zuwan sojoji ya sa aka soke su, ciki haka ambace tsarin nan na ɗan Nijar ya ciyar da ɗan Nijar. Shin a matsayinka na masani, wace shawara za ka ba da muddin ana so a inganta noman damuna a Nijar, sannan ƙasar ta dogara da kanta a fannin abinci?
Kuɗi ya kamata a huɗu a bashi namu na ƙasa, ya kamata a samu kishi 15 zuwa 20 ko zuwa 25 ba yana kai 30 ya zama to cikin noma ake, sai a yi tsari. Bancin shi akwai masu hannu da shi na gida ko na waje, a kama musu zo su yi noma, tunda noma ai da talakan da yake noma da haihuwa haka shi kaɗai zai iya ci da kanshi hayar ba wani. Bancin shi akwai sarakai namu na gida masu ƙoƙarin noma da kiwo, ya kamata wannan sarakai a musu tallafi. Bancin shi sai a yi banki na cimaka, wanda cimaka talaka za a noma in ya kai yana saida ta a lokaci, sai a nemi taki na gari, a nemi iri na gari cikin wani tsari wanda za a yi a san yadda za a ba shi kuma ya kai ga talaka, ba an ba ya kai ma wani.
Dakta, sauran matsaloli kuma da ka bayyana fa, irin su sauyin yanayi da sauransu, ta kaka za a tunkare su?
Ya shi sauyin yanayi matsala ce wadda ita komai take taɓa. Kenan ya kamata a huddo kuɗi abin da ke ciki su ma a yi aiki da su a ƙasa. Bancin wannan ruwan sama in ya shigo ya kamata a maida shi opportunity, ba ambaliya ba za mu yi ta kuka mu ce mun yi ambaliya muna kuka ruwa zuwa a wannan ruwa, a san hikimar da za a yi a tsaida shi, a yi noman rani da shi, kuma har da damanin ma in ruwa ana iya yi wani abu da shi.
Dr. Musa Sule Sama kenan, ƙwararren masani kan yanayi da sarrafa ƙasa, wanda ke koyarwa a jami'ar Ɗanduko Ɗan Kolodo da ke birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar likitocin ta ƙasa da ƙasa ta Medecins du Monde ta fitar a ƙarshen makon da ya gabata, ta nuna damuwarta da yadda ta ce a cikin watanni 2 na Afrilu da Mayu da suka gabata kaɗai, hukumomin ƙasar Algeria suka ingizo ƙeyar 'yanci rani sama da 7,000 da suka haɗa da ƙananan yara sama da 700, akasarinsu 'yan asalin ƙasashen Afirka na kudu ga Sahara, zuwa cikin ƙasar ta Nijar, wannan kuwa ba tare kiyaye haƙƙinsu na ɗan adam ba ko neman izinin ƙasar ta Nijar. Shehu Azizu na ƙungiyar Alarm Phone Sahara mai zaman kanta da ke kula da 'yanci rani da kuma bakin haure a ƙasar Nijar ya bayyana halin da waɗannan 'yanci rani ke ciki a yankin na Agadas.
Maza da mata a jikance, babu abinci, babu tufa, babu kuɗi, babu kayan alatu gaba ɗaya dai. Yara ƙanana a su da muka a cikin wannan al'amari. Akwai zafi mai tsanani, ga kuma cututtuka daban-daban, tunda babu wurin kwanci, yana tsare da mutane suna amai, suna bayan gari, babu damar su yi wanka, babu tufar sakewa, kenan cututtuka da suna iya wakana.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ɗora alhakin wannan matsala ta 'yanci rani na Afirka ga matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta ɗauka na soke dokar da ta haramta safarar bakin haure a cikin ƙasar. Malam Cangata Lumbo, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar da ke da zama a Faransa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ai wannan shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan mashekiya, saboda dokar nan ta hana fataucin mutanen da suka tardo kuma suka share ta don su cuta ma da saru, an ɗauke ta ne don a kare martaba da kimar matasan Nijar da ma na Afirka. Ga shi dai Allah ya saukar da aya ta hanyar mayar da Nijar sansanin 'yan cirani da 'yan gudun hijira da Algeria ke yi. In har ba mu ɗauki mataki na gaggawa ba, babban matsala ta fannin tsaro da kiwon lafiya.
To amma Shehu Abdulazizu na ƙungiyar Alamfon Sahara ya ce lalle akwai buƙatar ƙasashen duniya, musamman ma ƙungiyar tarayyar Turai, su taimaka wa Nijar ga shawo kan wannan matsala ta 'yanci rani.
Ai ƙasar Algeria ita ta ɗauki wani mataki ta kakewa ka bakin iyaka tana zo da mutane.
Kenan ƙasashe kamar na nahiyar Turai, wanda su ne suka sa ta wannan aiki, su ya kamata idan sun san mahimmancin ɗan adam ya kamata su ɗauki matakai domin au a tsaye da wannan al'amari. In ba haka ba kuma ƙungiyoyi na duniya masu kare haƙƙin ɗan adam ya kamata su sa baki cikin wannan al'amari.
Za ka dai ɗaruruwan iyalai ne suka bayar da mafaka ga wasu ɗaruruwan